Fatiya a cikin bakinka, kul huwallahu a cikin bakinka, birabil falak a cikin bakinka, birabin nas a cikin bakinka. Wa'anga sura guda fudu, kowane baba hakkinka ka bani diyanka ya san shi a kai bakinka ko umma a bakinki. Dalili da nake wangan ga bayani shine, in ka bani diyanka yayya Fatihatul Kitab a cikin bakinka, kai ne baba ko umma da kika koya da diyanki ko ka koya mai, for the rest of his life bai kara mantawa da kai. Ka kama samun lada in kana cikin kabari ko da ka mutu, domin yaron nan da ya tashi, wannan farko ya gwada mai abin da ake sallah, domin in ba Fatihatul Kitab babu sallah. Farko abin da ka gwada da diyanka shine Fatihatul Kitab. Kai ka bani diyanka ka koya mai Fatiya, ki koya da diyanki Fatiya tukunnan ma ki doke shi ki kai wurin malami. Duk mutum da ke saurara na, ka koyu, ka bani diyanka koyu Fatiya daga bakinka, ki bani ko diyanke koyu Fatiya daga bakinki. Kul huwallahu, birabil falak, birabin nas. Wa'anga sura guda uku kai ka koya da diyanka, it will stick to his body for the rest of his life. Bai kara mantawa da kai. Kaka doki diyanka ka kai malami ya koya mai waɗanga sura guda fudu. Don Allah, kowa ji wanga magana, kai ƙoƙari ka share mini wannan video, ki share mini wannan video, mu wayar da mutane. Fatiya da shi ake sallah har ƙarshen duniyanka. Duk wannan bakinka diyanka ya koyi Fatiya, kana cikin kabari kana samun lada, domin yaron nan bakinka ya koyi da shi kuma yake sallah for the rest of his life. Jama'a, wayna suke kira, ku yi ankuri, ina yi bayani dan kadan ne da ku sake kira. Saboda Allah ku yi ankuri, saboda in bayani ya zo ya kamata mu wayar da mutane.